Bismillahir Rahmanir Rahim. Yabo da godiya masu yawa cikin iskantar da kai da tawalu'u sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya mana wannan gagarumar kyauta ta bisa zagayowar wannan shekara ta hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, shekara ta 1439, ya sanya muna daga cikin wanda muka halarci wannan wata wurin gabatar da wannan gagarumar ibada mai falala da girma da daraja a wurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Muna godiya gare shi. Na shaidawa ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, na kuma shaidawa lalle fiyayyen talikai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzansa. Allah kai tsira da aminci bisa annabinka Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yan wa musulmi, ga fassarar hudubar mu a yau, wa in kana ba za mu sami yin ta duka ba san da an dan samu dan jinkiri, za ta kasance ne akan azumin watan Ramadan, wato magani ne nagartacce ga dukkan musibu da bala'o'i da al'ummar musulmi suke samun kansu a ciki. Yawa musulmi masoya mu'minai masu azumi, ina ta kaina da ku murnar wato zuwan wannan wata mai alfarma wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da Alƙur'ani cikinsa don shirya ga bayi da bayani na kuma wato shirya wacce take bambancewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Babu shakka wannan ibada mai girman daraja da wato martaba babu irinta, domin me? Domin wato ita makaranta ce ta imani da kuma tarbiyya wacce take mai ƙarfi, wato kuma ita wani asibiti ne na musamman da yake yin magungunan cutattakin da al'ummomi suke rayuwa ciki, na mene? Na ƙasƙanci da wulaƙanci da jahilci da yunwa da cuta da saɓani tsakaninsu da kuma wato bala'o'i daga wato maƙiyansu da kuma wato 'yan uwa musulmi, makirce-makirce da kuma wato ake ƙulla musu, da taɓarɓarewar tarbiyyar 'ya'yanmu, da kuma yadda yanzu wani bala'i ya dirkaki al'umma wurin 'ya'yanmu sai shaye-shaye. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kiyaye mu. A cikin wannan wata na Alƙur'ani, wa watan Ramadan, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da Alƙur'ani cikinsa, wanda kuma yake tilas ne ko kuma ya lizinci dukkan musulmi ya zamanto yana karatun Alƙur'ani, domin wata ne na Alƙur'ani. A samu kana yawaita karatun Alƙur'ani a wato wannan wata, karatu kana tadabburi, ka san abin da kake karantawa kuma kana ƙoƙarin aikata shi wato a cikin ita wato rayuwar taka. Don me? To a nan ne za ka samu wannan magani na cutattakin da aka ambata can wato baya. Ko babbar manufa da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wato ya farlanta mana ibadar azumin watan Ramadan shine don mu ƙara tsoronsa tabaraka wa ta'ala. Tsoron Allah shine matattaran dukkan alkhairi, shine yake kawo kowace irin falala, ƙofa ce ga dukkan alkhairi da wato buɗi, ƙofa ce da ake samun yaye baƙin ciki, ƙofa ce da ake samun sauƙin rayuwa, ƙofa ce ta dukkan alkhairori baki ɗaya. Tsoron Allah, wai wa zai gaya maka menene tsoron Allah? Tsoron Allah, malamai sun ce shine yin aiki don bin Allah, yin aiki don bin Allah a bisa haske na Allah da neman ƙauna na wato lada wurin Allah da kuma barin saba wa Allah akan haske, bisa haske na Allah, don kuma gudun ukuba ta Allah. Wasu malamai suka ce shine yin aiki da abin da Allah ya saukar a Alƙur'ani da kuma wato Da wato shine wato aiki bisa abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar wato a cikin Alƙur'ani, da yin aiki da shi, da yadda da kaɗan, da tanadi don ranar kuma wato wanda za a koma zuwa wato ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Farko tsoro na Allah shine ya haɗa waɗannan. To duk waɗannan shine ta za a samu waɗannan magunguna da shi wato da wato tsoron Allah da haƙuri ake cin galaba akan maƙiya azzalimai da suke tunzura musulmi tsakaninsu. Da ita ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake cire tsoro ga bayi, kuma yakan ba su jibintarsa. Da ita ta kwani Allah ke yaye damuwa da baƙin ciki, ya kuma Allah ya kankare zunubi, kuma Allah ya ɗaukaka martabar mu. Da haka ga dama gare ka kai musulmi, ka yi ƙoƙari a wannan wata wurin ayyuka na alkhairi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa muna daga cikin masu gamdakatar da dacewa cikin wannan wata.